Sake ta kwala min kira yau haka? Me ke faruwa?
Anyway, zuwa ne in tambaye ki ke kuma. Yaushe kika koyi munafurci ban sani ba.
Ikon Allah. Yau kuma ni na zama munafuka?
Ina so ki sani, kada ki ƙara saka ni a cikin laifin mijinki. Dan ni ko kallon ma bai ishe ni ba, balantana har tsaya ina masa kazafi. Tun daga ranar da abin da ya faru a gidan nan kin sake ganin na cikin gidanku? Duk rashin jina ban iya kashe mutum ba. Saboda haka, clear me out of your mess, woman.
Malam Ka'ara, taurin kanka ya hana ka ka gaya mana gaskiya. Gaskiya da za mu gaya wa duniya cewa kai mai laifi ne. Me zai sa ba za ka sauƙaƙa mana ba, ka taimaki kanka ka gaya mana gaskiya in huta da wannan zirga-zirgar zuwa neman faɗan gaskiya daga bakinka?
Ni ba mai laifi ba ne. Baka isa kuma ka sa in amsa laifin da ban aikata ba. Ya kake nema ka jefa ni cikin rumbun ƙaya bayan baka yi min sutura da ta kare ni ba?
Ni kuwa nake da imanin da zan jefa ka cikin rumbun ƙaya ko in baka suturar da za ta kare ka. Ka kwatanta irin rayuwar da kake yi a nan, ka kwatanta ta da wadda ka yi a gidanka. Ka duba irin gurin da kake kwanciya, ya yi daidai da gidanka? Ka duba irin kwanan da kake cin abinci, ya yi daidai da abincin da kake ci a gidanka? Ka duba irin tunanin da kake ciki da shi a yanzu, ya yi daidai da tunanin ka na da? Bai daidai ba. Duk wannan matsalar kai ka jefa kanka, rashin buɗe baki ka gaya mana gaskiyar al'amari.
Duk wannan abin na ɗauke shi a na tsinci kaina a wani yanayi ne wadda wani lokaci sai in ga cewa shi ne kawai daidai tare da ni. Wani lokacin kuma sai daga ganin cewa yanayi ne na kunci a gare ni. Amma tunanina da hange na san cewa nan gaba alkhairi abin zai zame mu. Ni ba zaman da ne a nan wurin, akwai karatun da na yi. Ka san karatun da na yi? Na fahimci cewa akwai irin ka a duniya. Irin wa'annan 'yan sandan gurɓatattu wanda ba san kan aikinsu ba. Allah baya halitta mutum haka kawai ya kasance mai laifi, ya kasance zuciyarsa baka. Amma akwai 'yan sanda irin ka waɗanda ku ne kuke tirsasa mutum ya aikata laifi. Ku ne irin wa'annan 'yan sandan da kuke sawa mutum ƙarfi da yaji ya zama mai laifi. Ni ba mai laifi ba ne, ba ka isa ka mai mai laifi ba.
Good. Wonderful. Ba mamaki kalmomin da suka fito daga bakinka akwai alamar gaskiya ciki. Amma da sannu za ka fahimci cewa ni ba irin wannan 'yan sandan ba ne. Da sannu bakinka zai fito wata rana ni za ka gaya wa gaskiya, kuma sai na tuna maka wannan ranar da ka gaya min wannan kalmar.
Hajiya! Hajiya! Ah, Hajiya, ina za ki je da wannan safiya haka kuma ga shi ana ruwa da waye?
Wallahi ina so zan je in duba kayana ne.
To ai bakin ce windscreen din abin nan na Bentley din ba ta yi, zai tana dan dishi dishi, zaki iya gani kwa?
Ai ba wani matsala, ni ma so nake in zama mace ta farko ta je ta fara duba mijinta a cikin wannan sanyin safiya.
Gaskiya ban ga laifinki ba. Ko kuma in ce ba zan yi mamaki ba. Dan kin ce zaki je, ko kuma in ce dan kin nace zaki je ki ga abin ƙaunar ki. Amma abin da nake so ki sani, yana kada ki bari son zuciyarki ta yaƙi gaskiyarki.
Allah ne kaɗai zai iya fitar da kujefi. Bai aikata laifin nan ba, Allah ne kaɗai ya sani. Amma ba wani mutum ba. Ba don komai ba illa saboda rauni da kuma son zuciya wajen gane gaskiyarta.
Don't make a fool out of me. Ai rauni irin taka, kasancewar ka butulu, shine yasa ka kiyayya ga kaɗan ɗin da Ubangiji ya maka. Kuma idan ba aikin ka ba ne, me ya kawo kayan jarirai gidanka? How can you depend yourself on that? Tell me.
Ki yarda da ni ko kar ki yarda da ni, that's none of my business. Ba zan yi mamaki ba don ya gaya min wa'annan kalmomin. Mutumin da kake so shi ne kake iya da'awar duniya ta gane gaskiyarsa.
To ainihin yanzu ina tsakanin soyayyarka ne da ƙiyayyarka. Kuma ban taɓa tunanin cewa akwai rana ɗaya da za ta zo ɗaya daga cikin sirin jaye ɗan uwansa ba. Ka san Allah, wannan labari naka inda a ce zaka ba 'yan Hausa fim, to da za a ce ba a taɓa yin irin shi a Kannywood ba. Amma a zahirance idan ka ce zaka bayar, ɗan karan duka zaka sha. Ka gani yanzu takardar sakina nake buƙata.
Ban aure ki a police station ba, ba na jin ya kamata in baki takardar saki a police station.
To ai ko gwanda ma ka bani a nan daga ni sai kai. Idan ko baka bayar ba, to wallahi zaka bani a cikin dubin jama'a, wato kotu.
Idan baki ji kunyar tambaya ta takardar saki ba, ni ma kuma ba zan ji kunyar ki kai ni kotu ba. That's my final word.
To ai ko za ga matakin da zan ɗauka a kanka.
Da kama sukan zama ɗai abin haka ne. Sirrin cikin zuciya na ɓoye ban sanar miki ba. Rashi na fahimta yau ya sani cikin zargi.
Malam Musa.
Na'am.
Abin da ya sa ka ga na ce mu haɗu a nan guri saboda ina son mai sirri ne da kai wadda ba na son kowa ya sani. Ka dai san aiki na aikin ɗan sanda ne. Kuma ɗan sanda an san shi da neman information ne akan kowane kes, musamman ma akan irin kes ɗin da yake hannuna a yanzu. Kuma na tabbata inda zan samu wani information daga gare ka zai iya taimakawa binciken da nake akan mai gidanka.
Kwarai ma kuwa.
Kana ga za a samu wani abu?
Ranka ya daɗe. A gaskiya ina da ido dumu-dumu akan harkokinsa. Kuma ina ɗauke da wani ɗan ƙunzuguna da ke ɗauke da wani labari da tun ranar farko da kuka kama mai wannan gida nake ta yi maka tanadin su. Kuma na san za su taimake ka 100%. Don kuwa su ne bakin zaren. Amma a yanzu ba ni da nutsuwar da zan iya yi maka bayanin komai. Sai dai wani lokaci idan ka sake dawowa.
Ba damuwa Malam Musa. Na kuma gode matuƙa da haɗin kai da ka bani. Kuma na maka alkawari da yardar Allah gaskiya za ta bayyana a fili ya ci gaba da rayuwa tare da ku.
Na gode yallaɓai.
Amma abin da nake so da kai ya zama cewa wannan magana da muka yi ya zama na iya kunnen ka kaɗai.
An gama yallaɓai.
Na gode Malam Musa. Ya wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya aka ji da ƙoƙari kuma?
To hidima mun gode wa Allah, hidima kan muna nan muna kai, kuma da yardar Allah ɗanki dai sai na fito da shi daga cikin wannan matsala da yake ciki insha Allah.
Ubangiji Allah ya albarkaci zuri'arka a maimakon taimakon da kake a gare mu. Kuma duk wadda ta haife ka gaskiya ta yi albin alfahari a duniya.
Na gode. Na gode da wannan yabo da aka yi mun hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai wannan zuwan ba na zo gurinki ba ne, na zo neman izini ne.
A kan me?
Ina so za mu ɗan fita ne da fanni.
Zuwa ina?
Wato uwa ba ta da buƙatar yin tambaya, balantana kuma a bata amsa akan wannan fitar da za mu yi. Wato akwai wani gagarumin fili ne da aka bani kyautarsa, nake son mu je mu ɗan taka wata rawa, kamar yadda zan ce yan adawa sun daɗe taka irin tasu rawar, to shine za mu mai da tamu rawar ta zama kamar martani akan haka. A'a, kaga yar halak, ai ga ta mata shigo.
Ah, Malam, na san ka?
A'a, baki da buƙatar ba ta amsa hajiya. Kwarai kuwa kin sani.
You don't look like somebody I know. Ban san ka ba.
Haba, Kin san ni mana, kuma mun san juna farin sani. Kin manta da Bobo? Eh, friend ɗinki Bobo?
You're too old enough to be my father. How can you say kai ka sani? Ba ka cikin mutanen da na sani a rayuwata. Haba.
Oh, come on. Ya kamata a ce kin tuna yayin ko don saboda mu'amalar ki da ko baki gane ba ne?
Oh, na taɓa sanin ka downtown ko?
Wa yar gari, to abin da nake so ki fahimta kenan.
Sai aka yi.
Sai da kika ce.
Let me pick up my bag.
To shi kenan. Aja. Allah ba mu alheri. Na gode.
You really made my day so wonderful. Ji daɗi.
To ai abin da ya jawo hakan, ni ina kallon ke da siffa irin siffar ƙanwata wacce tarihin ta ya daɗe da shafewa a duniyar nan.
Ƙanwarka kuma?
Ƙwarai, ƙanwata wadda ni ne sanadiyan barinta duniya.
No, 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 haba. Ta yaya za a yi ka zama silar barin ƙanwarka duniya? It's not possible, ka gani?
Wato ƙanwata ta kasance mai ra'ayin shaye-shaye irin wannan shaye-shaye na zamani, kuma ni ne babba a gidanmu, kuma ni nake ɗaukan duk wani responsibility nasu. Amma daga ƙarshe sai na zama mai rawar biya mata bukatunta akan lokaci, hatta kuɗin handout na school na makaranta na daina bata.
Allah sarki ƙawata. Ka ce ta shiga irin halin da na shiga na yayana. Anyway, shi ya kasa gane cewa education of come of age, so he constantly stigmatized me, which is not good. Ka gani mu ma bar zancen shi.
To amma me yasa kika faɗa haka?
Kawai, neither know me nor him, like we're better off kawai. A kawai mu bashi, ba ruwana da shi.
To da ma dai biki ɗauki mataki irin yadda ƙanwata ta ɗauki mataki ba.
Wani irin mataki ƙanwarka ta ɗauka? No, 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 no. Hey, stop it. Stop it. Do you ever think I'm a fool? Ta yaya za a yi in ba da gudunmuwa wurin saka ɗan uwana cikin mummunan hali? Hey, screw me please. Joke apart. Ka daina gaya min waɗannan abubuwan saboda ba su dace da kunnuwana ba. What? You're such a fool ever seen in my life. Na yi nadaman amsa gayyatar ka da na yi a rayuwata. And for your information, if you ever think you can see the bad side of me, I turn on you on thunder.
Minti 5 kacal na baka, in baka gama abin da kake ba, zan yi waje da kai.
Kana ya kake? Ba lafiya ba ai. Ina lafiya. Kana, don Allah, ina so in sanar da kai wani abu da kai ka san shi a baya. Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Tunda har an samu ƙwaƙwaran evidence a motarka, gashi kuma an ga kayan yara a gidanka. Baka da wani hanya da zaka fita daga waɗannan hanyar azzaluman nan. Ni abin da na gani kai accept, ina ganin shine kaɗai zai sa ka ka fita daga cikin hannun waɗannan azzalumai. Kuma ni babban abin da yake ɗaga min hankali shine yanzu nan da zan shigo Na ga wani azzalumin ɗan sanda yana ta dukan wani sai da ya karya masa hannu akan tambayar laifi. Kuma na ji Inspector Fannami yana cewa wai matuƙar dai in har baka amsa tambayar nan ba, kai ma da shi za ka haɗa. Kuma shi wannan mutumin umyun ne, da zarar ya tambaye ka abu baka amsa ba, zai yi ta jibgar ka ne, kana haɗa shi da Allah ransa na ɓaci. Ni abin da nake so da kai shine ka amsa laifin nan. Idan ka amsa laifin nan, daga baya sai mu shiga magana. Kaga jiki lafiya fata lafiya, mun kashe bakin tsanya. Me ko su yi ta dukanka? Abin da halin da kake ciki, I don't, ba na iya bacci, ba na iya bacci kana.
Tija, ya kamata ka gane cewa da hankali na bai kamata in yarda da laifin da na san ma'aikata ba. Eh. Gwanda ce duka na suka yi ta yasa tsakanin.
Haba, haba kana, idan yau suka kashe ka, da ni da yana ina za mu shiga? Kai ne fa bangonmu, kai ne garkuwanmu. Ka san we cannot do without you. Dan Allah dan Annabi ka amsa laifin nan. Misali idan ka duba tarihi annabawan Allah, misali Annabi Musa, wani irin sharri ne dan Karuna bai masa ba, amma daga ƙarshe Allah ya wanke shi, ya fitar da shi, ya tsallakar da shi.
To ai da ma Allah ya alƙawari zai kare annabawansa da kuma bayansa salihai.
To kai annabi ne? Ko wali fa baka kai ba. Kana, please, we don't want to lose you. Ka san ni bani da kowa sai kai. Idan yau wani abu ya same ka, ya same ni. All these things that I'm wearing is they are just mere faki, they're just false life ne. Kada a ga mutum abin nan. Amma ni I'm not even, I feel bana ma duniya. Dan Allah kai accept it. Ni ba, we don't want to lose you. Ni da na zo na abu. Ba na san ganin ka cikin daɗi wallahi. Kada ka amsa wannan tambayar da ake maka. Ka amsa.
Barista.
Hajiya.
Ina neman agaji ne bisa da ƙwarewanka kan aiki. Na san wannan ba shi ba ne karo na farko da ka sha kare mutane daga shirin maƙiya. To mu ma yanzu gashi maƙiyan sun kawo mana hari. Kaga yanzu komai ya rage gare ka kenan.
Ok, Hajiya, kada ki samu damuwa. In Allah yadda duk rantsi za mu warware tsakanin zare da abawa. Don haka daga na fita zan wuce CID office so that na samu wasu clue wanda za mu using in the court of law to nail them. So don't worry, okay? Then na samu wasu clue that we can use as an evidence to nail them down. So kar ki samu damuwa, okay?